Daga cikin jaruman fina-finan Kannywood wanda ya daɗe yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar, ya bayyana cewa rashin sanin ciwon kai da rashin girmama juna a Kannywood a matsayin abubuwan da suka fi komai ci mai tuwo a ƙwarya. Yadda kowa yake da 'yancin yin abin da ya ga dama ba tare da tunanin wadda yake sama da shi ba. Jarumin ya bayyana haka ne yayin da suke tattaunawa da wakilin Netflix, inda yake tambayarsa me ya gani yana kawo cece-kuce da baya ƙarewa a masana'antar Kannywood. Baballe ya bayyana cewa rashin haƙuri na rayuwa da kuma rashin daraja juna duk a masana'antar. Duniya ana samun irin wannan matsala, amma ina ganin namu ya fi yawa, kuma duk sakamakon rashin sanin mutuncin juna. Jarumin ya ce ita rayuwa zo mu zauna zo mu saɓa ce, sai dai kuma idan kana da matsala da mutum bai kamata a ce kana yayata shi a duniya da sai kowa ya sani ba, gara ka nemi mutum ku yi iya ku ya ku. Yawan yaɗa ƙorafe-ƙorafe a soshiyal midiya ba komai ba ne face tona asirin junanmu. A ganina gara mu yi ta a tsakaninmu ba tare da kowa ya sani ba. Kamar yadda na faɗa a baya, ita rayuwa zo mu zauna zo mu saɓa, don haka rashin sanin ciwon kai da rashin mutunta juna da kuma rashin haƙuri shi ke jawo mana wannan matsala. Idan za mu gyara wannan abubuwan guda biyu, yaro ya girmama babba, babba ya girmama na ƙasa da shi, saboda wanzar da zaman lafiya ga junanmu, to duk waɗannan abubuwa za su wuce a masana'antar, mu kuma za mu samu zaman lafiya ga junanmu, a cewar Baballe Hayatu. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsa.